Wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Matakai da kuma tsari da kuma sunna ta Ubangiji a ban ƙasa shine ita addu'a idan za ka yi ta ka roƙi Allah akan wasu biyan buƙatunka, to ya zama wajibi tana da matakai wadda in kai addu'ar Allah subhanahu wata'ala zai karɓa. Idan ba a bi wannan matakan ba, idan za a haɗu a yi ta du'a'i, to ba lallai ba ne Allah ya waiwayi mutane. Matakin karɓar addu'a da lokutan yin addu'a suna nan, malamai sun fitar kuma kullum ana karantar da mu. Zan ɗauki gaɓoɓi guda biyu waɗanda su ne za mu iya kira barazanar zamantakewar rayuwar ɗan adam a wannan lokaci, kuma da yawan mutane ba a ɗauke shi komai ba. A duk lokacin da kaga kana ta addu'a, kana ta addu'a, amma abun ana nan jiya yau, to sai ka duba gurin neman abincinka. Duk mutumin da ya yi dumu-dumu da haram, cin haram yana ɗaya daga matakin rashin karɓar addu'a ga bawa. Sai ka duba ka ga ina kake neman abinci, mecece sana'arka, mecece sana'arki. Ɗaya daga cikin matakan karɓar addu'a kenan, ka ci halak, ka sa halak, ka zauna a halak, ki sa halaliya, ki ci halaliya, ki zauna a halaliya. Wannan shine matakan karɓar addu'a. Sai abu na biyu, wata ta min tambaya, wai ashe malam kiɗa da waƙa ba kyau? Na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. So da yawa mutane yanda suke jin kiɗa suke jin waƙa, da ake an gauraya kiɗan da waƙa da wasu abubuwa, sai suka ga amma duk san mankal ne, kiɗa haramun ne, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk kunnen da ke jin kiɗa ba zai ji daɗin Ƙur'ani ba, kuma duk kunnen da ke sauraron kiɗa da waƙa za a ɗura masa dalma a wutar jahannama ranar tashin alkiyama. Saboda haka ku ji, kiɗa da waƙa matakai ne na halaka a ban ƙasa. Allah ya shiryar da mu, Allah ya kuɓutar da mu wutar jahannama, ba don mu ba, ba don aikinmu ba. Masalam.